Sunana Ɗanladi Yadakwari. An haife ni a garin Yadakwari da yake yanzu ƙaramar hukumar Garun Malam a jihar Kano, shekarar 1970, cewa North, shekara 54 kenan yanzu. Kuma tun da na taso dai nake cikin harkar noma, bayan harkar karatu na Alƙur'ani da kuma na zamani. Wannan harkar karatun zamani na kai har na PhD akan electrical electronics a Kano Poly. Sannan kuma dai harkar noma shine wanda ya fi ɗaukar hankali na, amma duk da haka ina aiki da gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar wannan hukumar raya al'adu ta ƙasa baki ɗaya da kuma zane-zane, wato National Council for Art and Culture. Amma dai alal haƙiƙa, kamar yadda ka sani, yanzu wannan ofis ɗin ofis ne na ƙungiyar manoman tumatiri na ƙasa a nan jihar Kano. Kuma ni ne kuma haka babban sakataren ta ma na ƙasa na ita wannan ƙungiya ta masu noman tumatiri, kasuwanci da kuma sarrafa ta ƙasa baki ɗaya. So wannan kuma ƙungiya muna riƙe da ita tun kusan shekara 4 da suka wuce a baya. Wannan shi ne taƙaice.
To, mai ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji kaɗan daga cikin aikace-aikace ita kanta wannan ƙungiya.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa miki, wannan ƙungiya ta haɗa dukkanin masu noma da kasuwanci da kuma sarrafa tumatir. Dan ɗauko miki ɗan tarihi kaɗan a baya, babban shugaban wannan ƙungiya shi ya fito ne daga masu sarrafa, ya fito akan daga ɓangaren masu nomawa, sannan kuma ma'ajin wannan ƙungiya na ƙasa shi kuma ya fito daga masu kasuwancin tumatiri, wanda shi ne tsohon shugaban kasuwar sai da tumatiri, kayan abinci ta ƙasa da take a Lagos, wato Mile 12 International Market. So kaga ya haɗa kowa da kowa kamar yadda gwamnatin tarayya take so, ake cewa ya zama complete value chain. So wannan ƙungiya tamu ta ɗauki kowa da kowa. Tana tafiye da shi da masu noma da sarrafa da kuma kasuwanci. Kuma ƙungiyarmu tana da kyakkyawar alaƙa da dukkanin hukumomi na gwamnati da kuma masu zaman kansu. Muna da kyakkyawar alaƙa da ma'aikatar gona ta tarayya da ke Abuja da kuma dukkanin jihohin da ƙungiyarmu suke a ciki. Domin a cikin jihohin, domin ƙungiyarmu muna da wakilai a kusan jihohi kusan guda 22 a Najeriya. Dukkanin kusan jihohin arewacin Najeriya nan muna da wakilcin shugabanci na jiha da kuma na ƙananan hukumomi, musamman a yankunan da ake noman tumatiri. Haka kuma kowace ƙungiya da take a jiha tana da kyakkyawar alaƙa da gwamnatin jihar. Domin ko mu nan a jihar Kano, alhamdulillah, ba abin da za mu ce, muna da kyakkyawar alaƙa da gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda muka saba a baya, haka ma ita ma wannan gwamnati ta shigo ta mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, muna da kyakkyawar alaƙa da ita. Domin a wannan shiri ma da za a yi yanzu na wani shiri ne na gwamnatin tarayya da kuma Bankin Duniya da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano. Wato abin da ake ce ma Staple Crop Agriculture Processing Zone, SAPZ. So wanda a jihar Kano, ganin muhimmancin noman tumatiri, bayan shinkafa sai tumatiri, sai gyaɗa, sai riɗi. Amma yanzu a tashin farko za a fara yin da tumatiri da kuma shinkafa a ƙaramar hukumar Bagwai da ke nan jihar Kano, sannan kuma shinkafa za a yi gwaji a ƙaramar hukumar Kura. So muna da kyakkyawar alaƙa ta wannan ɓangaren da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma gwamnatoci na jihohi da na ƙasa. Kamar misalin ƙungiyoyi masu zaman kansu, kamar program da ya wuce, kamar na irin su James Hope, AFINS, Fadama 3, Fadama 3 Additional Finance, yanzu kuma muna da Horti Nigeria, wanda su ma abin nan ne masu tallafa harkar noma ne daga misali ƙasar Netherlands. Su ne suke tallafa misali noman kayan lambu gaba ɗaya generally, wanda tumatiri yana ciki. Yanzu kuma ga wannan, kamar yadda na faɗa miki, wannan na processing zone ɗin da za a yi, wanda yake ya haɗa da kamar da tumatiri da shinkafa da riɗi da kuma gyaɗa. So duk irin wannan abubuwan muna da kyakkyawan alaƙa da su, kuma ko da yaushe muna jin daɗi mu yi alaƙa da su, su ma suna jin daɗi mu yi alaƙa da su, domin muna da wayewa akan irin wannan abubuwa. Dukkanin abin da ya kama na ɓangaren manoma da za su ba da haɗin kai domin a zama ƙasa an ci da ita gaba wajen samar da abinci, wannan ƙungiyarmu a kanta muke. Domin muna daga cikin ƙungiyoyi ma da muka ci gajiyar yin noman nan na tallafi na bashi da Babban Bankin Ƙasa ya ba, wato Anchor Borrower. Wannan alal haƙiƙa wannan abu ya zama musabbabi na bunƙasa ƙasar nan da kuma wayar da kan mutane ma akan cewa su koma gona.
Kowanne manomi ya san muhimmanci na ya je ya noma amfanin gona ko don ya ci da kansa ma. Yanzu mutane suna son su koma gona. Kowa ya gani irin halin da ake shiga a ƙasa yanzu na tsadar abinci da sauransu, musamman tumatiri. Kwanan nan muka fita daga musibar tsadarsa. Wannan kuma ina daga ya tattare ne ga irin yanayin da muka samu kanmu a ciki. Yanayi ba wani abu ne shine na canjin yanayi wanda ba mu yi zatonsa a haka ba. To kuma kowa sani noman tumatiri abu ne da shi yake buƙatar yanayi irin na sanyi. Tumatiri baya buƙatar zafi in dai noma shi za ka yi. So shi yasa za ki ga tumatiri ya fi zama da araha a lokacin rani, domin a lokacin ne ake samun isasshen sanyi da yake samun ifure 'ya'ya ba tare da sun lallace ba. Yan ƙananan cututtuka ma da suke damun shi wannan amfani na tumatiri, a cikin hukuncin Allah lokacin sanyi ana samun sauƙin su. To kowa ya sani irin wahalar da aka shiga. Wannan kamar yadda faɗa ya tattare da irin yanayi da aka samu kai na zafi. To wannan kuma in dai za a samu wannan zafin, to dama kuma akwai wata cuta da ta shigo mana tun kusan shekara ta 2013, ita ce ake ce mata tuta absoluta, wanda waɗansu suke ce mata kamar Ebola tumatiri ko kanjamau tumatiri ko ma dai menene za ka kira shi. Abu ne dai wanda yake gamawa da harkar noman tumatiri cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, domin a yanzu ka wani komai girmanta, in dai ka ganta a cikin gonarka ka alamunta, to cikin kafin a yi satin Allah za ka zo ka tarar da tumatirin da ɗanyen da wani inu nan, kowanne kana taɓa shi za ka ji ya bushe, bakinta kamar guba ne da ita, ko kaka ta ɗan soki a shi tumatirin, to ɗan cikin ƙanƙanin lokaci zai ƙare. So matuƙar ko wannan abu ta zo, to dole ne ana samun ƙarancin tumatir, domin wanda za a ɗebo ɗin ya ƙare. Saboda haka za a ga tumatirin a nan yankin na mafi yawanci lokacin noman rani tumatiri ya fi yawa Kano, Kaduna, Katsina, mafi yawanci a nan yake. Sannan nan yake yin 'ya'ya sosai saboda sanyi da ake samu. To kamar yadda faɗa, za ki ga da rani ya fi sauƙi, ya fi arha. Amma matuƙar aka samu wannan abun, to ɗan wanda suke shuka kuma da baya domin su complementing ɗin ɗan gap ɗin da ake samu tsakanin noman rani da noman damuna, to sai ki ga wannan tsakanin kowa zuwa sha wahala. Amma in wannan cutar ta faru, to tun daga farkon ranar ma tumatirin ya zo ya ƙare. So shi sa za ga an samu dogon lokaci da ake tsadar tumatiri kamar wacce aka fuskanta a wannan shekarar.
150 zuwa sama da haka. To a lokacin shin cutar ce ta haifar da haka?
Cutar ce ta haifar da ma, cutar ce.
Ne da kai magana?
Cuta ai, to ai zafin, in zafin ya zo sannan take yiwa shi ita wannan da wannan cutar da ake ce mata ita wannan tuta absoluta, kaman ɗan ƙwaro ne, kaman ɗan filfilo haka. To shine idan ya kwai a jikin ganyen tumatir a ƙasa, wani zubin ma a ƙasa za ki ga suna fita. So in zafin ya zo, ko ƙaƙa ya saka ƙwan nan, kwana 2 3 ya zama tsutsa, ya ƙyanƙyashe, sai ki ga dandanan ya kama tumatirin. To wannan ƙwaron ne ya kawo cinyewar tumatirin. To kuma dai babu abu kuma shikenan zai yi.
To shi ƙwaron a ina ya samo asali?
Asalin wannan ƙwaron daga kusan Southern America ya taso, amma mu ya fara zuwan mana nan kamar yadda faɗa miki shekara ta 2013, kuma daga East Africa, tun daga wajen ƙasashen wajen Kenya da wajen South Africa, daga nan ya shigo mana. Ko wannan shekarar ma abin da ya faru muka experience ɗinsa da wuri, ya fara kama ƙasashen gabashin Afirka. Kin san muna da canjin yanayi yanzu, ba muna cikin damuna ba? To su yanzu harkar su na noman rani yayi nisa, so muna da canjin yanayi sosai. So lokacin da muka yanzu fara noman rani, to su sannan ƙarshen ranin su ne zafi ya juya musu. Su yanzu ba damuna suke ciki ba, lokacin sanyi suke. So cutar kuma ta taho daga can, ta taso daga can sai ta zo mana.
Ta matsa
So instead a ce muna experience muna tana samun mu daga wajen watan 4, watan 5, sai ya zama tun daga watan 2 sai aka samu wannan auku wannan cutar, saboda faruwar da ta yi a wancan yanki na wannan ƙasashe na kusa da mu.
Kamar misali in za a siyo abu ne wanda za a sarrafa da shi a cikin gonar ake haɗuwa da ita ko kuma?
Kawai ta wata ba wani wai ko wani chemical muka so ko wani iri muka so ya haifar mana shi, babu. Kawai dai Allah ne ya san yadda abin ya faru. Ni dai ai ya sani na ban san abin da ya sa, amma masana ba za su rasa bin diddigi ta ina cutar ta fara aukuwa ba gaskiya.
To ta yaya ake idan misali ka fuskanci, tunda ka ce cutar in ta kama gonarka a yau, cikin sati ɗaya ma ta iya busar maka da gonar da komai. To idan ka fuskanci cutar kafin ta yi haka, ta yaya za ka yi sauri ka yi rigakafi?
Haka, to gaskiya yadda ake yi, manomi ya kamata dai idan lokacin dai zafi ne ya zama kana bibiyar gonakinka akai akai, kana zuwa kewaya.
Sannan kuma bayan ka kewaya ta haka, ka riƙa kuma da ta kula da ta maƙotanka, domin idan abin ya shafi maƙocinka, to taruwa za ka yi ka taimaka masa domin ku kashe tare, domin idan ya gama da naka, nasa zai tsallako naka. So amma idan ta riga ta zo ta auku, kawai abin da ake yi, duk wani magani za a ce wai ne yake maganinta, gaskiya yana da wahala. Amma babbar hanya ita ce ka yi ƙoƙari na ya za ka yi ka rage yaɗuwar wannan abin, tunda abu ne mai tashi. Ba wani abu za ka je ka ɗauka kai mai feshi ko da rana ko da dare, kana fesawa ina jin ƙarar fitar iskar ma zai tashi. So sai dai dabarar da ake, kamar ita ma'aikatar gona ta tarayya ta nuna mana, kuma aka ba manomanmu horo akan abin, kuma aka ba da kayan, shine akwai wani za ka samu, ko da ba wai ma irin wanda suka bayar ba, in ka samu faranti na roba haka, kaman tray haka, wani ɗan zurfi kaɗan, kamar dai tray, normal tray, sai ka zuba ruwa a ciki, ka iya sa omo a ciki, sai ka samu 'yar fitila wannan mai ɗan hasken nan, sai ka kunna ta, ka kwantar da kanta inda za ta kalli ruwan. To in dare ya yi, duk wannan ƙwarukan da suke tashi za su taho wajen wannan hasken. Suna zuwa wajen wannan hasken kuma, garin yawace yawace da suke, suna ƙasa suna sama, duk wanda ya faɗa ruwa kuma shi kenan. So da safe idan ka zo sai ka kama ɗaruruwan wannan abu. To idan kai wannan kana yi kana yi, in kana da kaman kadada guda, in za ka iya ka sa kaman a guri shida wannan hasken, to in Allah ya yarda wannan abun, in dai ba nisa yi ba, za ka iya rage yaɗuwar wannan abun da zai zo ya maka ta'adi. Wannan shine kawai rigakafin da za ka yi shi. Amma duk wani abu in dai har ta riga ta shiga gona, zai wahala ka ga wai akwai wani, da wahala. Kowanne magani za a ce da kai a sa hoton wannan filfilo ɗin a ce shi ne maganin mutuwa cuta. Kawai dai kowanne kamfani na da dai yanayi ne, strategy kamar yadda ake cewa, na talla, yadda zai sai da kayayyaki domin ya kasuwancin kayansa. Ba a ce ba maganin ba, amma dai yana da wahala in dai har ka riga ka sake ta saka nasa maka wannan ƙwaiƙwayen a gonarka. To Allah na to gaskiya zai wahala ka iya shawo kan wannan yaɗuwar cutar a gonarka, sai dai in ta wannan hanyar za ka bin, za ka wadata abin sosai. Wayansu kuma suna yin amfani trap, wani da yake kaman leda ne haka, sai a sa mata kaman gam na ruwa. So ita kuma yana da ƙanshi abin. To shi wannan ƙanshin shine zai attracting ɗin shi wannan ƙwaron, sai ya taho wajen ƙanshin. Saboda haka da ya zo kuma sai ya maƙale a jikin shi ta.
Kamar dai shigen tarkon da
Yawwa, kamar tarko, yawwa. To sai ya zo, ina zuwa sai ya maƙale. Duk dai hanyar da ake so dai ya za a rage population na shi wannan filfilan da yake cinye tumatir. Domin wannan abin shine abin da ya sa tumatir ya tsada a ƙasa. Ba wani abu da ya kawo wahalar tumatiri ya zama ya tsada irin wannan abu. Wannan shine abin da ya sa. To amma kuma ko da yaushe muna gode wa gwamnatin tarayya gaskiya a wannan gurin, domin kusan duk shekara in dai muka kai kukanmu sai ta tallafa mana da wani abin da za mu yi, mutane manoma za su ɗan samu, domin ita ce ta ba mu wannan farantan da kuma irin tumatiri da 'yan magunguna, wanda dai ba za a maiwa da manomi asarar da ya ba, amma at least ka san cewar hukuma ta san da kai, har ta tallafa maka, ta baka ɗan wani abu. Gaskiya muna godiya akan wannan abin da aka yi.
To kamar ya za a kwatanta mana yanayin irin albarkar noman da aka yi a bara da kuma bana?
To kamar yadda kika tambaya kuma na gaya maki, an samu matsala ta wannan, ta ƙarancin tumatirin daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Domin kamar yadda kika sani, lokacin kamar babbar sallah da ƙaramar sallah abin da ɗan sauƙi, domin mafi yawanci mutane sun fi lura da irin wannan abu mu a nan arewacin Najeriya lokacin wasu bukukuwa, kamar lokacin sallah ko lokacin azumi ko lokacin su maulidi haka, domin a lokacin mafi yawanci suka fi amfana da tumatiri mai yawa. Domin mu a nan za ka iya zama ma kai kusan wata in ka ga dama baka ci tumatiri ba, amma a kudancin ƙasar nan ba zai yiwu ba. Su ya zama musu kaman sinadari ne na rayuwarsu, sai sun ci. Shi isa komai tsada a can sai a saya, amma mu nan tsada ta tsada ma wani ma ba ruwansa da shi, sai ya rabu da shi, sai Allah ya dawo da shi ya yi sauƙi sai ya saya. To wannan ƙarancin nasa, wanda Allah ya nufa tumatirinsa ya kai labari, to gaskiya sun samu kuɗi. Domin kamar yadda kika faɗa, an sai da kilon tumatiri ya haura naira 5,000 kilo ɗaya. So kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. Abin da da ake sai da shi kamar naira 50 ko naira 70, har ya zo aka sai da shi kamar naira 500, ai mutane sun samu kuɗi da shi. Ko sama har kusan naira 1,000 ko sama da haka ma an sai da kilon tumatir. So wannan ya sa waɗansu mutane sun samu kuɗi. Amma idan kika kwatanta da yawan wanda suka ɗan samu wannan kuɗin kuma da wanda suka yi asara, ai bai kai kaso 1 cikin 10 ba.
So saboda haka a bara dai gaskiya manoma sun yi asara ne fiye da samun da aka yi akan harkar noman tumatir. Manoma mutane ne masu juriya, tunda ita ce sana'ar su, babu yadda za su yi. Haka mutum zai samu idan sake tattalawa. Wallahi akwai mutanen da yake suke cire, in suka tashi rufin ɗaki kala biyu suke. Su rufi na ƙasa normal na azara da sauran su gyara shi, sama kuma su buga kwano. Idan ta kai ta kawo, wani bai iya ƙarasa gonarsa ba, kwanon rufinsa zai cire, tunda rani ne, ya cire kwanon rufinsa ya kai gona. So idan Allah bai sa kuma an dace ba, to shikenan haka fa zai shekara da ɗakinsa a kwaye, dama can rufi kala biyu yayi. Shi kamar wata ajiya ce yana. In kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufa yi, abin farko da zai fara, ya fara mai da kwanonsa, ya rufa shi akan ɗakinsa. So kin ga ƙarshe kenan wajen son mutum ya noma. Manomi na Najeriya ko talaka generally, duk wanda yake noma, in kika ga bai tafi gona ba yadda zai. Domin shi ya sani, shi ya iya, domin shi shine sana'arsa, kuma da shi yake taƙama, da shi yake tunƙaho. So suna da juriya sosai manoma wajen ganin cewar ya za su yi su tallafa wa ƙasa domin a ci da ƙasa gaba. Illa iyaka kawai kiran da muke ƙara yi shine akan ita gwamnati, ya kasance akwai abubuwa da ya kamata a ce a ba su kulawa. Domin kamar inda aka yi ma wa shinkafa. An ta koke-koke a buɗe boda a shigo da shinkafa lokacin tsohon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta rufe boda ba a shigo da shinkafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓe mu a wannan lokacin da Allah ya sa boda mu ma a rufe take. Abincinmu na cikin gida baya fita lokacin da aka zo aka yi corona, aka yi lockdown ɗin. Domin duk duniya a wannan lokacin a tsaye take. Inda a ce a lokacin nan muna shigo da shinkafa ko muna fitar da wani abinci, to da tuntuni mun daɗe da faɗa wannan masifar ta tsada abinci. To amma Allah ya taimaka har aka gama issue na corona da wannan lockdown da me, masara dai bata wuce naira 10,000 ba. Shinkafa kuma a lokacin buhunta baya wuce naira 10,000 ita ma. So ta zama da sauƙi, ba musamman duniya ta wahala ba. Amma ɗansu ƙasashen kowa ya ji a labarai irin wahalar da aka sha wajen abinci a wannan lokacin. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya taimake mu, ba za a faɗa wannan ba, sai ya zama bodojinmu a rufe suke, ba ma fitarwa, ba a shigowa, kuma ya zama duniya ko ina an tsaya. To da yake akwai abincinmu, an koma noma a lokacin da tallafin wannan shi Anchor Borrower da aka yi na amfanin gona ƙarƙashin CBN. Allah ya sa kuma a lokacin akwai abinci, muka yi ta cin abincinmu. Muke buƙata, tumatirin nan zai iya yiwuwa. Ya kamata a ce, bai kamata a ce tumatirin nan wata ɗaya biyu kana sayan sa naira, kana sayan crate mai nauyin kilo 20 naira 5,000 ko naira 4,000, ya zama kuma bayan wata biyu ya zama naira 30,000 ko naira 50,000. Wannan ba daidai ba ne. Ko shi kansa manomin bai jin daɗi. Domin a kaso 10, kaso ɗaya ne suke da tumatirin a lokacin. Kaso tara ba su da shi. So ya za a zama, ya zama ni ban asara ba, kai ma mai saya baka saya da tsada ba. Ya zama kowa ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya. So wannan kuma abin da zai faru, ita gwamnati ta ba da ɗaurin gindi ga su ƙungiyoyin manoma da ƙungiyar manoma musamman ta tumatir. Akwai lokacin da aka yi doka ta a hana shigo da tumatirin nan. In aka hana shigo da shi ɗin nan, kamfanonuwa, yanzu misali da kamfanin shinkafa nawa ne da a ƙasar nan gaba ɗaya? Ya ɗauka mu ɗauka kamar a jihar Kano. Da a lokacin kamfanin shinkafa kwata-kwata guda uku ne ko. Kafin zuwan gwamnatin shugaba Buhari, kamfanin shinkafa guda uku kwata-kwata. Amma gwamnatin shugaba Buhari ba ta bayar da ya zama cewar manyan kamfanoni na shinkafa a iya jihar Kano sun haura guda 30. So kaga an gama da issue na shinkafa. Ko ka ce yanzu a je a shigo da shinkafa, ba yadda za ka yi ka siyo shinkafa za ta yi sauƙi ta competing ta ƙasa. Domin ai ba dalar da za a bayar a je a siyo ta. Canjin dalar nan da inda za ka saya black market na gwamnatin kusan duk ɗaya ne. So dole ne ka je ka neme ta a kasuwar bayan fage ka je ka siyo. So ko da ka je ka shigo da ita, ko an cire duty da me, mutane su daina tunanin cewa shinkafa za ka sai ta irin wannan 30,000, 40,000. Wannan lokacin ya wuce. Matuƙar dai dalar nan tana kan wannan naira 1,600, to maganar shinkafa ka same ta wani 50,000 ko 40,000 mutum ma ya daina. Ko ba harajin komai ba za ta so haka. So kaga dole manoman na cikin gida an ƙara musu ƙarfin gwiwa. So haka muke so shi ma tumatirin, ya za a yi a ƙara bunƙasa nomansa a cikin gida. Waɗansu za su zo su sa jari. In suka ga cewar da akwai kasuwa, mutane za su zo su sa jarinsu, su buɗe kamfanoni da za su riƙa sarrafa tumatirin. Su ma sarrafa tumatirin nan sauƙi ne da shi. Bai kamata a ce duk shekara tumatiri sai ya wahal da magidanta, musamman mu da muke a jihar Kano ko Kaduna ko Katsina. Su ma mata ya kamata Ya zama cewa sun waye akan sarrafa. Kamar misali, mu a ƙarƙashin ƙungiyar mu akwai mata da muka ba training da ƙarƙashin muka yi haɗin gwiwa da waɗansu masana, aka ba mata horo inda za ki sarrafa tumatiri, ki niƙa shi, ki dafa shi, ki tace ruwansa, ki zuba shi a kwalaba. In dai kika rufe shi ya rufu, kika yadda duk aka koya miki, wallahi tumatirin ki zai karanci zai wata 6 bai komai ba. Kuma duk lokacin da kika zo kika buɗe shi, za ki ga sabon tumatiri kika juya kika juya. So duk inda misali a gidanku ba wuce ku shida ba ko ku bakwai ba, kuka samu 'yan ƙananan tumatir, 'yan ƙananan kwalabe na mayonnaise ƙanana, kuka yi niƙa kuka ajiye, kai kika guda 100, ko za a shekara ana wahalar tumatiri, ba za ki faɗa cikin wannan abu ba. Kina da tumatirin da kika preserve, kin taimaka mai gida, kin taimaka wa kanki, iyalai kuma za su samu abinci mai inganci a jiki. So wannan shine kullum kiran da muke yi, a tallafawa shi harkar nan ta noma, a ba ƙungiyoyi da manoma ƙarfin gwiwa, su kuma da za su sa hannun jari da zo su tabbatar da cewar suna da abin da za su sarrafa. A nan jihar Kano, kamfanin tumatir na Dangote. Amma Allah cikin ikonsa, saboda fasaƙaurin tumatiri da ake wa da ƙasashen waje ake shigo da shi, kamfanin dole bai iya aiki. Domin ya sarrafa tumatirin ya rasa masu saya. Ba inda za a kuma kaya kana da wannan ka sarrafa kaya ba wanda ya saya, kuma ka zo ka ta ƙara dukiyar kana yi. So duk irin wani abubuwa ya kamata gwamnati ta zauna da duk wani mai ruwa da tsaki, manoma ne, masu kasuwanci ne, masu sarrafawa ne, masana ne, a gaya za a yi a kamo bakin zaren. Shi ma tumatirin nan ya zama cewa muna da wadatuwarsa a ƙasa. Za mu iya nomawa, domin da alƙaluman abin da mu muke buƙata na tumatiri tan miliyan 2 da dubu 100. Kuma alƙaluman da muke da shi a bincike da aka yi a shekara ta 2017, muna iya noma tan 1,100,800. Kuma muna da abin da muke cewa post harvest losses a kan noman tumatiri, domin tumatiri daga ɗebo shi da gona, ka kawo shi kasuwa, ka gyara, ka ɗauke shi ka kai shi ko Lagos ko Port Harcourt ko dai wani kudancin ƙasar nan, kana rasa abin da bai gaza kaso 40 cikin 100. So amma da muka zo muka gano wata hanya, aka ce to me zai hana yanzu, me za mu yi mu rage wannan asara? Sai aka shigo da yin amfani da kwandon roba, plastic crate. Da aka zo aka samu plastic, tun ana ba mutane kyauta ma su ƙi karɓa, har ya zama cewa yanzu mutane sun gano shi yana da amfani. Domin idan ka zuba kwandon tumatiri a kwandon da da muke aiki da shi, kaso 50, ai kilo 60 daga nan Kano, in ka auna shi kan je Lagos zai dawo kilo 35 ko kilo 40. So ka rasa kusan kaso 40 ko 50 ma cikin 100 na abin da kai. So amma da muka yi amfani da shi wannan kwandon na roba, in ka zuba shi kilo 25, in kai Lagos ƙaranci ka auna kilo 24. So kin ga an rage wannan asarar, sannan kuma an ƙara yawan amfanin abincin a kasuwanni. So wannan abin da aka yi ya rage wannan asarar da ake sosai. So kaga in kika kalla alƙaluman da muke ciki yanzu, ai za mu iya noma tumatirin da za mu ci da kanmu a halin yanzu. Kan ma a ce ma a ƙaro waɗansu sabbin dabaru da za a ƙara bunƙasa, a daɗa buɗe wurare domin a yi noma. Illa iyaka akwai wuraren da ake noman tumatirin nan, amma matsala ta tsaro ta kokkori mutane daga ciki. Wani yankunan na Katsina da yankin Zamfara ana noman tumatiri da ana iya kai shi kasuwanni na kudancin ƙasar nan. To amma harka ta tsaro wannan ta kori mutane da wurin. So wannan shi ma yana daga cikin abin da muke kira ga gwamnati ta daɗa duba harkar tsaron nan. In dai za a kawar da 'yan ta'addan nan a ƙyale a noma, wallahi duk wannan tsada abincin da ake, ka ƙyale ka sa ido ga zai sauka. Amma misali mutanen suna da yawa, gurin noman kuma an matse shi, ya za abincin ya wadata? Ba yadda za a iya wadata. So wannan shine kiraye-kirayen da muke ta yi, muna kira da gwamnati da duk abin da ya dace a yi domin a bunƙasa abin nan. Ai babu wani shugaba da zai ji daɗi a ce kullum 'yan ƙasarsa Allah wadai suke da gwamnatinsa, ba zai ji daɗi ba. Duk wannan abin da muke yi, ni na sani, wallahi kowa ya kai duk rashin imaninka ba zai dace kana ganin gidanka ana kuka, kai kuma ka fita kana dariya ba. Wannan ba zai yiwu ba. So muna kyautata musu kyakkyawan zato, ko muna fata a dukkanin irin waɗansu ƙudure-ƙudure da za a riƙa ɗauka akan canje-canje, musamman akan harkar noma, a riƙa tuntuɓar masu ruwa da tsaki. Shi manomin da kake gani na ƙasan nan, wallahi zai baka wani ilimin da yake sai ka je ka zama farfesa ma a harkar baka san shi ba. Kai dai za ka san wani abin da za ka yi advancing akan, amma in ya baka wani ɗan sirrin sai ka gane cewa to ka gani ai ashe tuntuni ga inda ya kamata in kamo bakin zaren. A waɗansu bayanai na yau da gobe, na yau da kullum wanda zai bunƙasa nomansa. Ta ƙarƙashin ƙungiya ne gwamnati take saukar da bayanai da za a sanarwa da manoma Domin su inganta harkar nomansu, domin ƙasa ta zama mai wadatuwa da abinci. An ba ta ƙarƙashin ƙungiyoyi ba, ai ba yadda za ka ce za ka isar da saƙo da zai bazu a ƙasa a san da shi. Wa za ka kama, wa za ka kira? So babban aikin ƙungiya ya zama cewa ita ta zama wata gada ce ta haɗawa tsakanin mai nema da mai bayarwa, ko mai nema da wanda kuma ake son a ba. So babban aikin ƙungiya shine ta wayar da kan manoma, ta haɗa manoma gu ɗaya, ta kuma yi musu jagoranci ina wani abu yake da zai amfanar da su akan sana'ar su ta noma.
To a ƙarshe, ranka ya daɗe, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙo na ƙarshe, kullum ina kira ga manoma, musamman a irin wannan yanayi da aka shiga, kowa ya riƙa dagewa wajen kula da gonakinsu. Kamar yadda na faɗa tun farko, harkar mu ta noman tumatiri tana da cin kuɗi mai yawa. Sannan kuma idan wannan cututtuka suka zo, in baka zama kana kula da gonarka ba, sai dai a zo a baka labari a ce gonarka an ga ta lalace. So lalle lalle ne, ko da dai baka aikin da kanka, ya zama cewar kana zuwa gonarka akai akai. Na biyu, duk lokacin da mutum zai yi abu, ka riƙa ƙoƙari kana yin aiki da wuri. Ka riƙa ƙoƙari ana yin aiki da wuri domin kauce wannan cututtuka. Na uku, a riƙa samun ingantattun iri da kuma neman shawarwari daga ƙarƙashin ƙungiya ko malaman gona. Alhamdulillah, kamar a jihar Kano muna da wadatattun malaman gona a kowane lunguna. So dukkanin lokacin da ka samu wani abu da ba gane ba, to muna kira da manoma da su ƙoƙarin tuntuɓan ƙungiya ko kuma su tuntuɓi malaman gona domin neman shawarwari ta yadda za su yi nomansu, su kare su wannan sana'a tasu. A ƙarshe kuma muna fata ita gwamnati ko da yaushe ya zama cewa ta riƙa fito da abubuwa wanda za a tallafawa su masu harkar noman nan. Ko da yaushe ba yadda za a ce ƙasa ta ci gaba ba tare da an ba da tallafi ko ragi akan harkar noma ba. So wannan shine kiraye-kirayen da muke yi, da fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu damuna mai albarka kuma ya shigar da mu cikin harkar noman rani da muke fuskanta cikin nasara da sa'a. Assalamu alaikum.